Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan sun sanya mana, ko in ce mun yi withdraw na dala 431. Yanzu gashi sun sanya mana cewa 27 ga watan February waɗannan dala 431 za su iya shiga cikin account ɗinmu ba tare da ɓata lokaci ba. Da haka kai ma kana damar da za ka yi rijista, ka yi invite na friend ɗinka domin samun damar kasancewa daga cikin waɗanda za su fara samun kuɗi a cikin wannan website ɗin kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ok, to kai tsaye kamar yadda kuka gani a cikin bidiyon, ba tare da ɓata lokaci ba dai kun san menene muka kawo muku a cikin wannan bidiyo. Don haka kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, roƙon da nake a gare ka shine ka danna mana alama ta subscribe, ka danna alama ta ƙararrawa, domin ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke san kama muku su a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye da zarar ka danna za mu iya shiga zuwa cikin bidiyon gaba ɗaya. Barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka gani a bidiyon mu na jiya, mun kawo bidiyo akan wani application ta yadda za ka yi amfani da shi ka samu kuɗin da ake buƙata. Ok, to gaba ɗaya dai mun kawo application ɗin jiya, ko in ce mun yi bidiyo a kansa jiya. Zan ƙara sa link ɗinsa a description na wannan bidiyo, wanda bai kalla ba zai iya zuwa ya kalla domin ya sauke application ɗin, shi ma ya samu abin da ake samu a ciki. To amma ɗan jan hankalin da zan yi shine, idan mutum aka ce za a samu wato ainihin kuɗi a intanet, za ga mutanenmu sukan yi tunanin cewa ai ina shiga zan samu. To amma kuma abin da za mu lura shine, idan aka ce fa za ka samu kuɗi a intanet, ba zai yiwu kana shiga ba tare da wani abu ba ka samu kuɗin nan da ake buƙata. Babu yadda za a yi duk duniya ma ka samu kuɗi a banza haka ba tare da kai wani abu ba. To amma mutanenmu za ka ji suna cewa ai baya yi, baya yi. Eh, tabbas akwai scams, akwai wanda za ka ga na ƙarya ne, na banza da wofi ne ake yin sa. Za ka ga mutane kuma suna yin bidiyo suna gabatarwa. To amma kuma akwai wanda gaskiya ne, ana samu ɗin da gaske. To amma me, sai ka sanya juriya, ka tsaya ka yi abin da suke so a ce musu. Domin duk wani application da zaka ji an ce zaka samu kuɗi a ciki ko website, za ka ga sai ka musu aiki. A hanyar da zaka musu aikin kuma shine za su ce sai ka kawo musu mutum. In ka kawo mutum kaza, to zaka samu naira kaza. Sannan idan kuɗin ka ya kai kaza, shine ka kake da damar da zaka cire. Dalili ko shine waɗannan mutanen da zaka gayyato, ta dalilin shigowarsu su kuma suna samun kuɗi a website ɗin. To da wannan kuɗin da za su samu a ciki za su cire ma ladan kawo waɗannan mutanen da kai. Har idan ka daure ka kai, misali in suka ce sai ka tara kuɗi da ya kai kimanin 5,000 sannan ka cire su, to in ka dage ka tara waɗannan misali, to za ka iya cire su a daidai wannan lokaci. Domin kuma za ga mutane ba sa iya tsayawa su tara waɗannan kuɗaɗe, sai mutum ya sare ya ce ai ƙarya ne, ba a samu. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa za ka ji mutane suna cewa ba a samun kuɗi ta hanyar intanet. To wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da suke sawa. To amma idan suka ce in ka samu mutum, in ka kawo mana mutum kaza kana da kaza, to sai ka kawo kuma ka tara kuɗaɗen da suka ce da idan an tara su za a iya cirewa, to za ka ga mutane sun cire ba tare da matsala ba. Ok, to kai tsaye wannan application, ko in ce website ne muka kawo muku shi ta yadda da za ka tsaya su ma ka yi musu invite na friend ɗinka ko kuma na wasu mutane dai haka. Ta dalilin haka ne duk mutum ɗaya idan ka gayyato za ka samu wato ainihin dala 10. To bari dai mu shiga zuwa cikin application ɗin kai tsaye, ko in ce cikin website ɗin. Da zarar ka danna link ɗin da na sa muku a description na wannan bidiyo, zai kawo ma wannan wajen kamar haka da kuke gani. To abin da zaka yi shine, a farkon rijistar ka zaka ga sun baka MB, ko in ce wai ina cewa MB. A farkon yin rijistar ka zaka ga sun baka dala 200 da dala 25. Idan ka muka ce dala 25, idan ka sauko nan wajen zaka ganta kamar haka. To abin da zaka shine sai ka danna wajen da aka sa claim ɗin nan. Muna taɓawa zai kai mu wajen da za mu yi rijista kamar haka da kuke gani. Zai ɗan yi searching. Da zarar ya yi searching zai kawo mana wannan fuska kamar haka. A nan sai ka zo ka sanya sunanka, nan ka sanya username, sannan nan ka sanya email ɗinka, sannan nan sai ka sanya password a nan wajen kamar haka da kuke gani nan kenan. Nan sai ka sayi confirm password. Daga nan sai ka clicking akan wannan box ɗin kamar haka da kuke gani, sai ka yi sign up. To amma muna da account a ciki, dan yanzu haka ma za mu yi login na account ɗinmu kamar haka da kuke gani. Idan ka cike komai na bayananka a nan wajen, sai ka login a nan wajen. Ka gani nan wajen, ok, sai ka yi sign up a nan wajen. To amma mu yanzu login za mu yi, sakamakon muna da account a cikin wannan website da haka, kamar haka da kuke gani. Yanzu za mu yi login na account ɗinmu kamar haka. Ok, gashi yanzu haka mun yi login na account ɗinmu kamar yadda kuke gani.
Yanzu kun ga mu a nan a balance ɗinmu na ƙasa muna da dala 42. Kai kuma idan ka yi rijista a yanzu haka, za ga sun baka dala 25. A daidai nan wajen za ga sun baka dala 25. To za ka ga dukkanin wasu bayanai da ya kamata a cikin application ɗin. Idan muka jawo ƙasa a nan wajen, za ka ga sun ce idan kai downloading na application ɗinsu, za su baka dala 50. Sannan nan idan suka zo nan wajen, kai wato ainihin canji wa typing speed, wato gudun rubuce-rubucen, ko in ce tsarukan yadda tsarin rubutun zai na kasancewa. Idan ka shiga nan, za ka ga yadda za ka canza komai yadda kake buƙata. To ana ma za su baka 0.2 dala. To sannan sai ka zo wajen da aka sanya, ina ne wajen ma? Ok, to wajen da aka sa invite friend, za ga sun baka duk mutum ɗaya idan ka gayyata za su baka dala 10. Yanzu misali za ku ga kuɗaɗe da tara kamar haka da kuke gani, ina da dala 42. Sannan kuma idan muka zo nan, misali idan muka taɓa nan wajen layuka guda uku nan kamar haka, sai mu taɓa wajen da aka sanya cash out a nan wajen kamar haka. Ok, da zarar ya buɗe mana, za ku ga ya kawo mana nan wajen. Yanzu misali za ka tara dala 200 ne. Idan ka tara dala 200 a nan, za ka samu damar cire ta. Yanzu kun ga kuɗin mu bai kai dala 200 ba wanda yake cikin balance ɗinmu na yanzu kamar haka. To yanzu bara ku ga an gwada yin sign up, ko in ce cash out a nan wajen. Bara ku ga abin da su nuna mana. Kun ga za su ce, "Sorry, you have not reached the minimum withdrawal amount dala 200, $2,000, $200." To kai tsaye za ka ga sun ce ma ba za ka iya cire kuɗinka ba sai ka tara dala 200 kamar yadda kuke gani a nan wajen kamar haka. Domin kuma mun tara sama da dala 100. Dalilin ne sa an ce mun tara sama da dala 200 ma, bara ku gani nuna muku dalili a nan wajen kamar haka. A nan wajen idan muka duba, za ku ga na tara dala 431, sannan kuma na yi withdraw ɗinsu. A yanzu haka suna running. Idan suka gama running, suka ba mu a ya zama sun cika waɗannan kwanaki, insha Allah muna sa ran waɗannan kuɗaɗen za su faɗa cikin account ɗina kamar haka. Tunda kun ga mun yi withdraw ɗinsa a ranar 30 ga watan 1 2022, sannan sun sanya mana za su shiga account ɗinmu a ranar 27 ga wannan wata da muke ciki na 27 February 2022 ɗin da muke ciki. Yanzu haka kuna gani gashi na yi wato ainihin withdraw na dala 431. Gashi nan yanzu haka da zarar sun yi review ɗinsa sun ga babu wata matsala, waɗannan dala 431 ɗin za su shiga cikin account ɗina ba tare da matsala ba. To duk a cikin wannan website ne za ka samu waɗannan kuɗaɗen kamar haka da kuke gani. Da zarar sun gama binciken su da dangane da wannan withdraw ɗin da kai, in sun ga babu wata matsala, kai tsaye ko ma nawa ne kai withdraw ɗinsa, ba tare da ɓata lokaci ba, idan suka cika kwanakin da suka sanya ma, kai tsaye za su shiga cikin account ɗinka. Ni kamar haka da kuke gani na ƙara cirewa, ko in ce na cire wannan kamar haka da kuke gani, amma sun ce mun sai 27 February tukuna zai shiga cikin account ɗina. Wannan ita ce hanyar da zaka dinga samun waɗannan kuɗaɗe. To sai kuma hanyar da zaka yi a invite ɗin. Idan muka koma can baya kamar haka, sai mu taɓa waɗannan ɗigoguna guda uku kamar haka da kuke gani. To a nan wajen za ka ga sun baka bayanin cewa invite, idan ka invite za su baka dala 10. Idan muka taɓa invite ɗin nan kamar haka, za ku ga sun ba mu link ɗinmu da za mu iya yin amfani da shi wajen wato ainihin yanda za mu dinga amfani da shi cirewa, ko in ce wajen yin invite ɗin mutum domin ya yi rijista a cikin wannan link ɗin. Gashi nan, sai mai copy ɗinsa kamar haka. Da zarar ka yi copy ɗinsa, zai nuna mana wajen, sai kai "Got it". To kai tsaye duk inda ka je, WhatsApp ne ko ina ne, kai paste ɗin wannan link ɗin, duk wanda ya biyo ya rijista, to kai tsaye za ka ga account ɗinka ya ƙaru da dala 10. To da zarar ya kai dala 200 kuma, a nan za ka cire. Daga nan za ka ga sun nuna ma adadin kwanakin da in yayi, kai tsaye kuɗaɗen zai shiga cikin account ɗinka. To ba za mu koma mu nuna muku ta yadda za ka sanya bayanai na bankin ka, ta yadda da zarar sun sa ma waɗannan abun ɗin, lokacin da suka sanya ma yayi, za ka ji kuɗaɗen sun shiga. A nan wajen za ku ga sun sa mana update a nan wajen. To idan ka taɓa a ciki, za ka ga misali kamar haka. Za ka ga nan idan muka ce select method kamar haka da kuke gani, a nan za su baka ta ɓangaren Opay, waɗanda suke yin Opay account na Opay za su baku. A nan wajen da aka sa babu ɗin shi ma za su baku. Akwai Google Pay, akwai PayPal, akwai Cash App, akwai Bitcoin, akwai bank card. To amma mafi kyau shine ka zaɓi wajen da aka sa bank card ɗin nan. To a nan ne za ka samu dama ka sanya lambar ka da sunanka na da kake amfani da shi a banki, sunanka da kake amfani da banki, ko da sunan bankin, da sunan da kake username ɗinka na bankin, da kuma account number ɗinka. Iya waɗannan guda biyu za ka sa kamar yadda kuke gani ga namu nan a nan haka. Kai tsaye da zarar kwanan watan ya cika, insha Allahu muna sa ran waɗannan kuɗaɗe za su shiga cikin account ɗinmu. Daga nan kuma sai mu ci gaba da aiki a cikin wannan application ɗin, har a ce a cikin wannan website ɗin, har zuwa lokacin da za su rufe. Kamar haka dai gashi nan muna da Dala 100, dala 42.2 kamar haka da kuke gani. A canjin ta shine 17,613. To kai tsaye da zarar mun kai dala 200, za mu iya withdraw ɗinsa shi ma ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, to kai tsaye da fatan za ka yi rijista kai ma, domin ko za ka samu dama ka dace daga cikin waɗanda za su samu kuɗi a cikin wannan website. Don haka kada ka manta, idan ka ji daɗin bidiyon, kai mana like, sannan ka yi sharing zuwa ga abokanka, domin irin wannan rabo ne dukkanin wanda Allah ya sa zai samu, da zarar ya yi rijista ma zai iya samu ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Muna matuƙar godiya.